رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasi na littafin Ahalari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya a inda malam yake cewa wato wa yahrimu alaihi az-zina wan nazar ila al-ajnabiyya, har mun ɗan yi wasu bayanai takaitattu. Insha Allah yau kuma za mu ɗaura daga inda malam yake cewa wa ta'khiru sala an awqatiha. Hakanan ya zama haramun mutum ya jinkirta sallah har lokacin ta ya wuce. Kana zaune, da zarar an kira sallah zaka tashi kai alwala kai sallah. In ke kaɗai ce kina gida, da zarar an kira sallah mutum zai ɗauki butansa ya yi alwalansa ya yi sallah ba tare da jinkiri ba. Wani mutum ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sa, shin ya Rasulullah, daga cikin ayyukan da muke wani aiki ne wanda Allah ya fi so ya fi ƙauna? Sai Annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Kun ga ba makawa yin sallah akan lokacinta tafi komai falala. Shi yasa malam yake cewa haramun ne mutum ya dinga jinkirta sallah. Sau da dama za a kalli matasa an kira sallah suna zaune, har sai an sa ikama tukuno za ce za nemi buta a yi alwala. Ku duba yadda ake wulaƙanta sallah. Annabi yake ce as-salatu imaduddin, lalle fa sallah shine ginshikin addini. Duk wanda ya barta ya sani cewa wato babu shi babu addini. Sai a yi ƙoƙari ake kulawa da sallah, sannan kuma ake bayar da ita akan lokacinta. Na'am, shine malam yake cewa wala yahilu lahu, sannan baya halatta a gare sa suhbatu fasiqin, ya abota da fasiki. Gar ka san wane ba mutumin kirki ba ne, fasiki ne, to baya halatta a gare ka kace za ka yi kawance, zaki kawance ko kuma za ka yi abota da shi. Wannan abun haramun ne, saboda zama da wato madaukin kanwa shi ke kawo farin kai, haka Hausawa suka ce. Ala ayi halin dai wato haramun ne mutum ka san mutum mara kirki ne kace za ka yi abota da shi, saboda hakan babu kyau. Saboda a sannu a sannu kai ma zai iya bata maka ɗabi'anka. So da dama muna da labarin abubuwa da yake wakana tsakanin mutane biyu. Wani za a gan shi mutumin kirki ne, amma sakamakon biyayya da yake wa abokanai an waye gari shi ma ya zama kamar su. Shi yasa tun da wuri mutum ya kansa kiyamu laili ya san da waye za su yi abota. An gane ko? Shine malam yake cewa wala mujalisatuhu, sannan kada ya dama ya zauna da shi. In ka san wani ba mutumin kirki ba ne, kada ma ka je ka zauna da shi, yayi zaman sa, kai ma kai rayuwa. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Su yi aikin su, kai ma kai aikin ka. Ka san wani ba mutumin kirki ba ne, to ka bar sa. In za ka yi kai mishi wa'azi kamar da muka faɗa da mu na baya, kai. In ba za ka iya ba, ka sa wani ya je mishi wa'azi. In ba za ka iya ba, sai ka shiru ka ƙi abun a zuci. Shine yake cewa li ghairi darurati, in dai ba tare da wata larura ba, misali kamar zaman mota ko wani zaman da bai wuce minti 5 ba, ko zaman aure da makamantan sunan zayu a zauna da fasiki, amma kada ya zamanto abokinka. Wala yatlubu ridal khalqi fi ma yasquti al khaliq. Malam yake cewa baya halatta mutum ya nemi yardan abokin halitta domin ka saba wa Allah. Kana tare da abokinka, ya ce maka in kana so ku yi alaka da shi ya zama abokinka na kud da ku, sai ka fara shan giya. Me za ka yi da wannan abokin? Ka ƙyale shi, ka nemi wani aboki ka haɗa abota da shi. Wannan ba mutumin kirki ba ne. Baya halatta ka sa kai wa abokin halitta biyayya domin ka saba wa mahalicci. Wannan baya halatta. Allah shi za a ga girmansa, ba wai alaka da yake tsakaninka da abokinka za a ga girmansa ba, ba alakan da yake tsakaninki da mijinki ko kawarki za a ga girmansa ba. An gane? Ba a neman yardan abokin halitta domin a saba wa mahalicci, wannan haramun ne. Shine malam yake Allah madaukake yake cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su suka fi cancanta da mu yarda da su in mun zamanto mu'mini ne. An gane? In mutane sun kasance mumini ne na gaskiya, to su tabbatar cewa Allah shine abin son su na farko, manzo tukunna sauran mutane za su biyo baya. Wa'annan mutane, wa'annan Allah da manzansa ba a ɗaukaka su akan komai da komai a duniyan nan. Allah Maɗaukaki yake cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Malam kuma yake cewa wala yahillu lahu, baya halatta a gare sa an yaf'ala fi'lan, da ya aikata wata aiki, da ya aikata wani aiki, hatta ya alama hukum Allah, har fa sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin nan. Eh, baya halatta.
An kawo aiki kala kaza, to a nemi malamai su yi mana bincike, su tabbatar mana wani abu na halal ne ko haram ne kafin mu aikata. Wannan ka'ida ce. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin nan, saboda musulunci muke bi. Musulunci kuma dole za ka yi mishi biyayya. In kana so ka je ka ji daɗin ka a can, to dole za ka bi abin da Allah ya faɗa. An gane? Hatta ya alama hukum Allah. Ta yaya zai san haka? Wa yas'alul ulama, sai tambayi malamai, ya binciki malamai, ya tambaye su. Wa yaqtadi, kuma yayi ƙoƙari yayi biyayya, yayi koyi bil muttabi'ina, lalle ga wasu yin koyi li sunnati Muhammadin, li sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sune masu bin sunna ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan malaman za a je a bi, a tambaya, a karɓi fatawarsu. Ba malamin da shi ma kansa yana buƙatar a bashi fatawa ba, ba haka ba. Malamin da yake an tabbata yayi karatu kuma yana karantarwa kuma yana bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne malaman da malam yake ba mu shawara mu dinga bibiyan su a duk lokacin da bamu san kan abu ba, saboda Allah ya ce bai yarda ka bauta masa ba face sai ka san wato hukuncin bauta a cikin wannan ibadar da kake so kai. Malam yake cewa suwaye, kamar ka tambayi malam suwaye ne wa'annan malaman nan, sai ce allazina yadulluna ala ta'atillah, sune wa'anda suke shiryarwa, suke yin nuni ga a zo ayi wa Allah biyayya. Wa yuhadhiruna, sannan kuma suna yin gargaɗi man ittiba'i shayatin, daga bin shaydan, suna yin gargaɗi daga wato bin shaydan. Wa'annan sune ainihin malaman da ya kamata a ji a saurara, ba wai malaman da suke wato masu cin gashin kansu, masu ci daga addini ba. Za mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana.